Ya ba gani ba.
To kai haƙuri, malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Kamar da kuke gani, can shine ɗakin Ka'aba, kuma can daga nesa jama'a ne suke ta yin ɗawafi. Nan kuma ga Makam Ibrahim. Wannan ɗan glass da ke setin ƙofar shiga ɗakin Ka'aba, na san mutane sun san tarihinsa, cewa abin da aka ajiye a gurin shine gurbin takalmin Annabi Ibrahima alaihi salatu wassalam. Lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci Annabi Ibrahim da ya sake gina ɗakin Ka'aba, bayan yana ginawa da ginin ya wuce tsawonsa, sai Annabi Ibrahim ya nemo dutse ya na takawa yana ɗora bulok ɗin can sama. To bayan ya kammala shine sai aka ɗauki wannan gurbin takalmin nasa da ya taka, aka ajiye shi akan saman ɗakin. Tun tsawon lokaci yana kan saman ɗakin ne can ƙuryarsa. To amma lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai Sayyidina Ibrahim, Sayyidina Umar, Allah shi kara masa yadda, wata rana ya wuce wa manzon Allah, wai mai zai hana mu ɗauki gurbin takalmin Annabi Ibrahim mu ajiye shi, mu mai da shi kamar gurin yin sallah? Shine sai Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da aya ya goyi bayan zancen Sayyidina Umar, Allah shi kara masa yadda. Allah ya ce: "Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla", ku riƙi gurbin takalmin Annabi Ibrahima a gurin matsayin yin sallah. Shi yasa za ka ga yanzu mutane suna ta sallah a bayan wannan guri bayan sun kammala yin ɗawafinsu. An rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar ana karanta "Qul huwallahu ahad" a raka'a ta biyu, "Qul ya ayyuhal kafiruna" a raka'a ta farko. To kamar da kuke gani, ana kammala wannan guri, sai kuma an aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taho daidai wannan guri. Wannan guri da kuke gani mutane suke ta cincirindo, an jera abun shan ruwa kala-kala, gashi nan iya kallonka. Da can nan ne gurbin rijiyar Zamzam, nan ne gurbin rijiyar Zamzam. Saboda yanayi irin na zamani, ita ma an ƙawata ta. To yanzu babu gurbin rijiyar, ba wanda ke zuwa kan rijiyar. An sanya tsari irin na famfo wanda daga nan take ba da ruwa wa ko'ina, ko cikin masallacin ko kuma inda ake ɗiba a kai wasu gurare. To da ya ce an ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya yi kammala ɗawafinsa a nan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taho zuwa nan don ya sha ruwan Zamzam. Shi yasa za ka ga alhazai suke zuwa nan gurin su ma don su sha a ruwan Zamzam. Ruwan Zamzam tarihi.